Mala ya kawo kan abin da ya shafi wato ainihin kallo da ake magana a kai, mutane su taka tsantsan da kallace-kallace. Mata dai ba za su daina shiga tsiraici ba. Kawai dai matakin da za ka ɗauka shi da ku kiyaye idanuwanku. Yau an yi bincike, na gaya muku ko shekara ɗaya da ya wuce ne, da ga bai kai shekara ba, sai da duniyar intanet ta yi bincike kan yawaita kallace-kallace ta pornography ta website ta 'yan iska mazinata 'yan lesbian. Sai da suka kirgo, ina ga tasha ya kai biyar ko bakwai ne daga cikin tashoshin da suka fi, daga cikin jihohi matasa da suka fi kallon wannan shafin. Ciki akwai Abuja, ciki akwai Kaduna. Akwai yawanci daga cikin tashoshi a jihohin arewa nan suna daga cikin mafi yawancin mutanen da suke yawan shiga wannan website ɗin suna kallo. Ga musibar da ya haifar musu a yau shine me ya haifar musu? Ya haifar musu da istimna'i. Saboda matashi ne zai je kalla wancan tsaraicin kuma ya zo ko bai da mata, kuma bai yadda zai yi yanzu, kuma bai da halin, yana tunanin ya je ya zina mutuncin shi ya zube. To sai shi ɗin ya fito musu da hanya ta istimna'i, shine namiji ya riƙa amfani da hannunsa wajen biyan makansa buƙata, ko mace ta riƙa amfani da hannunta wajen biyan makanta buƙata. Sannan a su kuma da Turawan suka gano haka, maza suna amfani da irin wannan salon wajen biyan makansu buƙata, sai suka saman musu da wani abu na zamani. Aka yi wani abu kamar al'auran mace, yana ciki yawancin wa'inda kuke ganin su masu program a YouTube, matan nan masu bayani akan jima'i jima'i, yawancinsu suna sai da wannan abin. Da kuma abin da aka yi shi kamar al'auran namiji, shi ma kamar roba ne, wanda ake siyar ma mata da ba su da aure, da kuma wanda ake siyar ma maza da ba su da aure. Yawancin masu program a YouTube nan, mata ɗin nan da yawancinsu galibi suna sai da wannan abin na fasadi. Ana musu oda daga ƙasashen waje suna siyarwa, wanda yake buƙata zai siya. Tuni aka shigo da shi Najeriya, sai dai ana siyar da shi ne a ɓoye. Wanda yake so zai yi bayani, za a bashi nan waya, zai kira a nuna mashi inda zai je ansa wannan abin. Yau haka matasan mu suka shiga cikin musiba da bala'i. Kuma da kake gari wannan musibar ta zinace zinace, ba fa abin da ya ja ba kallace kallacen nan ba. Kuma bari ba ku misali, kai da kake ganin wannan abin a matsayin abu ne mai sauƙi, shi auren fa ya fi shi sauƙi akan wannan abin da zaman gauranta ɗin da mutane suke ɗauka cewa wai auren musiba ne. Gani suke cewa ai ɗawainiyan auren musiba ne, bayan nan ne arzikin yake da rufin asirin yake. Bari ba ku misali da wani matashi. Akwai wani matashi a Kano, ba zan faɗi sunan shi ba, amma na san yana yawan bibiyan karatunmu, kuma na san zai ji wannan bayanin, kuma na san zai ji daɗin bayanin nan da zan ma al'umma. Ya kira ni da daɗewa, wajen misalin wata ko 5 ne da ya wuce baya, yake mun complain cin cewa yana fama da matsala ta yawan zinace-zinace, yana so in ba shi mafita kan yawan zinace-zinace, kuma shi yana so ya tuba, abin na damun shi. To da ya gaya mun haka, sai nake ce mashi, me yasa ba za ka yi aure ba? To sai ya ce min, akar makalla, ai ba kuɗin auren ne. Na ce, aikin me kake? Sai ce, kanikanci nake yi. Na ce, to ya ake kake samun daman kai zina da wasu, baka ba su kuɗi ne? Yace ina ba su kuɗi. Na ce, a kana da kuɗin kenan, tunda har za ka iya biyan kuɗi kai zina da wata. Yace to ai malam, ba a samun kuɗin ne sosai, su ma dan aka dan ba su dan yaya ne ko yaya ne, shikenan za su haƙura. An fahimta? Sai na ce mashi, in baka shawara za ka ɗauka? Na ce alamu da yake nuna da ka zo kana neman mafita alama ce ta imani, ka kwantar da hankalinka. Dan irin wannan idan mutane suka zo akwai buƙatar a tausasa su domin a samu musu da mafita. Ya ce ka kwantar da hankalinka, alama ce ta imani. Amma shawarar nake baka, wannan kayan cin da kake, na farko ka ji tsoron Allah. Domin ya gaya min laifi biyu ne a kanakancin, yana ɗan yaudarar mutane bayan ga laifin zina. Sai na ce mishi, ka ji tsoron Allah a sana'ar taka, sannan kai ƙoƙari a yanzu ka nemi macen da za ka yi aure. Ina bai gaya maka sai Allah subhanahu wata'ala ya kama maka mafita a cikin wannan musibar, amma baka da wani mafitan da ya wuce wannan. Ya ce ko malam? Na ce ƙwarai da gaske. Shikenan ya koma ya je daure abin da ya ce, to yanzu hakkin na ya ce na mutane, na ce ka mayan musu ko da dabara ne. Ya ce to shikenan, ya yi ƙoƙari ya mayan musu. Sannan harkar ta aure, sai bayan wata 2 sai kira ni, sai ke ci akar maka lawo, na samu matan da nake so in aura, amma ana ta min yawo da hankali. Na ce ka yi haƙuri, ka daure, duk yawo da hankali da za a maka ka haƙura, ka tsaya har sai ka samu dama ka aure ta, ka dai tabbata da nagartanka. Ya ce nagartanta, ya ce eh. Ya ce to shikenan. Ban sake jin shi ba, ina ga sai bayan wata 2 ina ga haka ko.
Kwanan nan cikin satin nan sai na ji kiran shi, ya kira ne lokacin ina aiki ban daga ba. Ya mun 5 miss call. Ina cikin busy ban daga ba. To kuma na yi niyyar in kira shi kuma abubuwa sai suka shige man gaba. To ina ga bawa shi gari sai sake kira na, sai ya same ni, sai muka yi waya da shi. Ya ce malam na ya aure fa. Ya ce kayan aure? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce yanzu me ya faru bayan auren? Ya ce na farko dai na daina aikin kanikanci, na samu aikin gwamnati. Sannan na biyu, yanzu ma ba a jihar nake ba, na jihar Kano, na koma jihar ko ina ne yake gaya mana mata sunan jihar. Ya ce na uku, wanda ma ya anshi auren ma dagacin gari ne, kuma ya bani buhunan abinci da kuma abubuwa na rufin asiri. Ya ce idan ka gani yanzu ba za a gani ba, na yi kyau, na yi fresh. Dama Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar abu dan Allah wanda Allah baya so ya bari dan Allah, Allah zai canza mashi mafi alheri. Kai mazinaci da ke mazinaciya, ku gaya mana ribar da kuke samu yanzu. Kai mazinaci da kake yawan zinace zinace da 'ya'yan mutane, kai ba ka tsammanin nan gaba za ka haifa? Ke mazinaciyar da kika ƙi yin aure saboda kwaɗayin abin duniya da rena mutane, wasu galibi reni ne shi ke haifar da wannan matsala. Sai ga namiji ya zo zai aure ta, wai sai ta kalle ta ce ni ba aji na ba ne, amma ƙaton banza ɗan iska zai danne ta. Wannan shine musibar da muke fama da shi jama'a. Wannan hanya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ita ce mafita. Yanzu ga bawan nan ya ce aikin da yake baya kuma galibi nauyin gidansu shi ke ɗauka da wannan kanikancin. Yau Allah ya canza mashi mafi alheri, baya aikin kanikancin, ya samu aikin gwamnati. Waye wannan abin? Shikenan ka ji tsoron Allah kai. Wannan kada ya ishe ka misali. Ni kaina sai da ni mamakin halin da ya shiga. Yayi godiya ya ce malam na gode da shawarar da ka bani. Wallahi ina samun text message na mutane game da matsalan zinace zinace suna da yawa. Yanzu na buɗe maka WhatsApp ina message sun fi 200. Wannan mutane ke turowa gangane da matsaloli makamanta irin wannan, mata da maza. Da yawa sun fada cikin musiba. Allah ya shirya da matasanmu. Wai sai ga mutum ya ce wai bai da halin aure, kuma abin da yake kashewa a wajen da a wacce yake harkokin da ita ya fi abin da yake tunanin zai kashe in yayi aure. Kuma a haka ka zaba, tunda ka zaba haka, to shi kuma Allah yana da yata na jahannama dan kai. Allah ya kyauta. Wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a juz'i na 2 shafi na 600 a 163, ya faɗa cikin bayani ke ce al-muhajir man hajara man hajara ma Allahu anhu. Wanda yake mai hijira shi da wanda ya kaurace ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Daga cikin abin da mala ya kawo na gaba sai ya ce akwai wajibu alaihi hibzu jami' jawariyahu mastada, yana wajaba a gare shi ya kiyaye dukkan gabansa daidai gwargwadon iko. Yana wajaba a gare shi ya kiyaye dukkan gabansa daidai gwargwadon iko, hannu, kafa, duka da sauran abubuwa da Allah ya maka ni'ima ce, yana wajaba ka kiyaye su. Amma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma wato ainihin sahabinsa Ibn Abbas, ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ya gulamu, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, ni zan karantar da kai wata kalma, ihfazillaha ya hafazuka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tijahaka, ka kiyaye Allah zaka samu Allah subhanahu wata'ala a gabanka. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kana roƙo ka roƙi Allah zai biya maka buƙata. In kana neman taimako ka nemi taimakon wa? Ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala zai biya maka buƙata. Duka yana daga cikin abin da mutane ya kamata su kiyaye. Lalle kusa da gaban mu amana ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi yake cewa duk wayewan gari mutum ya tashi gabansa sukan yi magana, amma sai dai wani abu ne akan matan sarki da ido da ta gani, sai dai mutum baya ji, amma suna maka magana cewa lalle Allah ya ba mu wakilcin mu a kanka. Idan ka daidaita yadda kake, yadda Allah yake so, za mu daidaita. Idan ka karkace, mu ma za mu karkace. Kuma in ka karkacen, abin da zai biyo ba azabar Allah ce take can lahira take jiranka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai gaba ta gaba, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, sai ce wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranar da za mu rufe bakunansu, hannayensu da kafafuwansu, za su yi magana su ba da shaida dangane da abin da suke aikatawa. Duk yadda kake ji ana ba da labari, sai ka je lahira za ka tabbatar da abin da ake gaya maka cewa gaskiya ne.
Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai ya ci gaba da cewa wa an yuhibba wa yabghudha lahu, kuma yayi soyayya dan Allah, yayi ƙiyayya dan Allah. Wannan gabar tana da muhimmanci. Yayi.